Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci. Yan uwa, idan muka dubi rayuwa yadda Allah Ta'ala ya tsara ta, Allah Ta'ala ya yi wa kowa nakasa a cikin rayuwarsa wadda dole ne yana buƙatar wasu abubuwa domin su kammala shi. Alkamalu lillah, kamar yadda masu hikima suke cewa, jinsi na ɗan adam jinsi ne wanda yake ya ƙumshi ɓangare guda biyu, mace da kuma namiji. Allah Ta'ala ya sanya ɗa namiji ya zamanto nutsuwa da kuma kamala ko wani ɓangare da zai cika nakasar da ɗiya mace take da. Haka shi ma ɗiya mace Allah ya sanya ta ta zamanto abokiyar rayuwa wadda za ta cike wa ɗan adam giɓin da ke da kwai a cikin rayuwarsa. Babu wani daga cikinsu wanda zai iya wadatuwa da kanshi ba tare da ɗan uwan shi ba idan har ana buƙatar rayuwa ta ci gaba da tafiya daidai yanda Allah Ta'ala ya tsara ta, sannan kuma jinsi na ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa a gidan duniya. Hanya guda ɗaya tallintal da Allah Ta'ala ya shar'anta domin alaƙa ta mu'amala tsakankanin ɗa namiji wadda za ta iya kaiwa ga aihuwa ko samun zuriya ita ce hanya aure. Wannan hanya guda ɗaya ita ce hanyar da mutum zai zo gidan duniya a mutunce, ya zo da mutuncinsa, iyayensa da mutunci, shi ma kuma da mutunci. Ya ga iyayen shi ya alfahari da su ya yi murna, su gan shi su ma su yi alfahari da shi su yi murna saboda su suka haifa. Wannan yana faruwa ne ta hanyar aure. Duk lokacin da aka ce an samu wata hanyar daban wadda ba aure ba, to ko shakka babu sai kaga kuma labarin ya saba, ya zama sabanin wannan. Kenan aure shine hanya guda ɗaya wadda ɗan adam zai ci gaba da rayuwa a gidan duniya, rayuwa mai albarka, rayuwa mai mutunci, ya kare kansa, ya kare mutuncin nasa iyali. Jinsin ɗan adam ba zai iya wanzuwa ba sai ta ga hanyar aure. Shi yasa ma annabi yake cewa ku auri waɗanda suke suna aihuwa sannan kuma suna son ku. Idan babu so, babu ƙauna, to aure ba zai iya tafiya daidai ba. Namiji ba zai iya kyautata wa matarsa ba, mata ba za ta iya kyautata mijinta ba. Ƙarshen ta iya faɗawa cikin wani hali na daban. Allah Ta'ala muke fata ya tsare ya kare. Allah albarkaci rayuwarmu, ya sanya mata albarka, ya sanya aure a cikin albarka a cikin aurayen da musulmai suke gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.